Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani da ake zargin boka ne ya halatta wa kansa bokancin.
A gurin mutum da harkar mutum ya halatta, idan ana so in daina, za a iya samun wata sana'ar. Ni dai harkar da nake cin abinci ce.
Wata budurwa ta yi hasashen abin da yake sawa aure ya yi ƙarko a wannan zamanin.
Duk abin da na samu ba zan yi ido ba kuma ba zan yi ƙyashi ba. Zan bayar mu ci mu sha mu rufa wa kanmu asiri.
To ma ta canka tunda ai ita dai bata yi auren ba tukunna. Sai dai 'yan samari sun ce wannan yanayin rayuwar da ake ciki na taka rawa.
Dai rashin haƙuri ne ga mazan da matan.
Nan kuma wai maƙotan da ake kai musu yara a jiya da sunan yanzu za a dawo amma a daɗe, yaya abin yake?
In dai ina da shi zan iya basu, sai dai in bani da shi.
Muna ɗauke da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ke ɗauke da wani sabon shirin a wannan rana. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Bashir Aminu Sabo.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussein Gumel ya ce za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar nan ba dare ba rana, inda ya ce ba daidai bane mutane su ringa amfani da ayyukan ibada da zimmar harkar siyasa. Kwamishinan ya ce tuni rahotanni suka zo musu kan cewar wasu daga cikin mutane suna zuwa kasuwanni da filayen wasanni har ma da masallacin Idi suna yin sallah da zimmar neman sa'a a shari'ar da ake tsakanin manyan jam'iyyun siyasa na APC da NNPP a nan Kano. An buƙaci masu harkar gidaje da filaye da su sanya tsoron Allah a cikin al'amuran su na yau da kullum, duba da yadda wasu daga cikin waɗanda ke karɓar haya gidaje a hannunsu ke kokawa da su. Buƙatar hakan ta fito ne ta bakin shugaban ƙungiyar masu hada-hadar filaye da gidaje da ma mallakan gidajen ta ƙasa Faldan, Alhaji Musa Khalil Huturu. Ya ce wajibi ne su tsabtace harkar domin magance ƙorafe-ƙorafe da ake yawaita yi musu a ofishinsu daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
Sanda ƙoƙari Bashir. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun yadda zumuncin da ake sadarwa ranar Juma'a yake neman lalacewa daga bakin Hassan Mamuda Ya'u.
Da saƙon Sayyada Ummita Awwal Sharifai za mu fara karanto saƙonnin, yayin da take cewa gaskiya mu ma lokacin da muna yara muna zuwa kamar yadda manyanmu suka koya mana. Wannan saƙon ku cewa yake Allah ya bamu ikon ziyara amin, in ji saƙon Sakina Hassan Inuwa Alheri. Shi kuwa saƙon Alawiya Tudun Fulani cewa yake Salam Baba Suda, gaskiya yanzu zumunci yayi karanci, Allah ya sa mu dace. Yayin da kuma saƙon Abba ya mama sheka ke cewa rayuwa ce ta hana zumunci kafa da kafa saboda gudun ɗorawa wanda ka je gunsa nauyi. Yayin da kuma saƙon Litime shago Shinkafi Kura ke cewa ziyara gaskiya ta yi karanci, sai dai Allah ya gyara amin. Baba Suda, batun zumunci a wannan lokaci sai wane da wane, in ji saƙon Jabir AS Fulani Bunkure. Yayin da kuma saƙon Awwal Sha'ibu Garin Babba ke cewa Baba Suda, kuncin rayuwa shi yake hana wani zumunci, wani kuma karayar zuci. Maganar gaskiya zumunci ya taɓarɓare a wannan zamani, ya kamata jama'a mu koma zumuncin yadda ya kamata. Sako daga Sagir Saga Yar Gaya. Baba Suda kenan. Gaskiya ni yanzu zumunci na yafi da babbar sallah lokacin layya kenan, in ji saƙon Abba Gemu Yar Gaya, Abban Hanif.
Sannu da ƙoƙari Hassan, da fatan dai kai kana ƙoƙarin sauke haƙƙin zumuncin. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ake samun yawaitar aure a wannan zamanin, inda kowane sati da wata ake ɗaurawa ba kama hannun yaro, sai dai kuma duk da yawaitar auren da ake yi a wani ɓangaren, wani auren baya zuwa ko ina tun kafin a ci Talatar da Laraba sai ya mutu. Ba haka aka so ba, amma sai dai wai tambayar a nan ita ce, ko a ina gizo ke yin saƙa? Kan batun dai, jakadan Motsai na Abdullahi Ƙofa ya jiyo mana ta bakin wasu tsofaffin hannu a layin auren. Ko shin me suke ganin yana jawo auren na yanzu baya karko duk da soyayyar da ake yi a waje, saɓanin da da ko ganin juna ba a yi, kuma haka ake ƙullata har ma ta yi danko.
To a wannan zamanin ne dai ake samun matsaloli da yawa, saboda yara sun riga sun fita daga hurumin iyayensu, ba sa bari a nemo musu aure, su suke nema. In ka ce kar su aura, su ce sai sun aura.
To a zamanin ku haka yanayin yake?
Mu duk umarnin miji muke bi, ko yana da shi ko bai da shi. Kuma ba miji ake bi ya ba, iyayensa ake bawa.
Kaga auren da wasu iyaye su ne za su haɗa, ka je ka gano a gidan wane, idan kuka fuskanci juna kuma sannan he manya su shiga ciki. To amma haka yanzu ba haka ba ne, saboda yan matan yanzu su ne wayanda suke nuna samarin da suke so za su aura. Wata ma idan bata ga dama ba, in aka ce za a yi kamar inda aka yi daɗin, to ƙarshe kuma sai a samu matsala ta ce an mata auren dole.
Amma fa a zantawar jakada Madarkata Alƙasim Muhammad Gano da wasu sun ce babban abin da yake jawowa auren yanzu yake saurin lalacewa bai wuce ƙarairayin da ake yi ba yayin neman auren da rashin saka komai akan huruminsa.
Gaskiya abin da yake kawo irin wannan matsala mafiya yawa zaka ga su kansu samarin ba su da cikakken ilimi wanda ya kamata su sani na abin da ya yi kama da zamantakewar aure. Sannan kuma wasu suna yin auren ne saboda wata manufa. Bayan sun yi auren daga baya ko buƙatar su ta biya, sai kaga sun ji ba za su iya ci gaba da zama da matar ba.
Na farko dai rashin haƙuri ne ga mazan da matan. Dan shi aure dama an gina shi akan haƙuri ne. Sai ka ji an ce duk wanda ya aure ana yayi haƙuri, yayi haƙuri. Idan ba haƙuri a ciki aure baya daɗewa gaskiya. Rashin haƙuri ne shine jigon da yake sa aure ke rabuwa.
Sai dai a gefe guda wasu samaran na alakanta abin da rashin sana'a ga wasu matan, wanda hakan yake sanyawa su yi ta yi wa miji bani bani. Don haka suka bayyana wa wakilin namu cewa a yanzu in dai mace tana da sana'a za su ba ta ƙwarin gwiwa har ma su ƙara mata jari.
Dole za ka yi mata uzuri tun da dama da aikin ta ka same ta, zan batta ta ci gaba da zuwa wannan gurin aikin nata. Kaga ba yadda za a yi a ce saboda kana son ta kai kuma ƙoƙari ka tauye ta, wannan ba adalci ba ne ba. Dole sai dai kai ƙoƙari a matsayinka na mijinta ka bibiyi wannan guraren aikin nata, ka rinka ganin cewa da yaya take mu'amalarta a gurin aiki.
Zan iya aura gaskiya ne.
To sai kasance wannan sana'a ta gurin aiki take fita ko wata masana'anta?
Gaskiya wannan ne ba zan iya ba. Ina da kishin da gaskiya za a dinga cakuɗeɗeniya haka, ba kamar irin wannan ta sauga a dai sau ko waye waye a cikin dai wajen sana'a ta can wurin aiki su dinga gwamutsuwa da maza haka. Ni a wannan shine gaskiya ba zan iya wannan ba.
Idan ba ta da sana'a matsayinka na matarka, domin ku haɗu ku rufa wa juna asiri, za ka iya samun mata da sana'a da za ta dinga yi, tana samun wani abu wanda za ku dinga rufa juna asiri. Wannan abu ne mai kyau ma wanda ya kamata a ce kowane magidanci ya mai da hankali akai. Idan matarka ba ta da sana'a, kai ƙoƙari ka ɗan neman mata ɗan sana'a da za ta dinga yi ko da a cikin unguwa ne.
A gefe guda kuma a zantawar jakadiyarmu Khadija Awal da wasu 'yan mata cewa suka yi, ai tabbas yin sana'a a wannan zamanin ita ce take riƙe da aure.
Eh mana, me zai hana? Dan na yi aure ina sana'a, zan yi sana'a don mu rufa kanmu asiri ni da mijina, saboda shi ma in dai ya zai maka halacci, shi ma lokacin da yake da shi zai tuna da wannan alherin da na yi masa. Duk abin da na samu ba zan yi ido ba kuma ba zan yi ƙyashi ba. Zan bayar mu ci mu sha mu rufa wa kanmu asiri, saboda shi ma duk ranar da Allah ya hore mai ya tuna na masa halacci.
A sosai ma zan iya in ina sana'a in taimaka wa mijina ko sabida gaba, tunda shi ma in yi min halacci ni ma zan mai, kuma ma ba haka ba ko sabida irin unguwa kuma ni ma in fito ɗaɗas-ɗas a cikin danginsa da dangina da kuma unguwa ma da kuma 'ya'yana ma zan iya yi in taimaka mai, in taimaka kaina, in taimaka wa 'ya'yana akan karatunsu ma da kuma ɗan ɗauke musu ɗan wani abubuwa.
Sai dai ita kuma wata ta ce, ai idan tabbas mara zuciya ta aura ba abin da zai haɗa ta da sana'a, kawai ya fita ya nemo a zo a haɗa a turmushi.
Eh gaskiya idan ka haɗu da miji ɗan rufin asiri irin wanda baya maka muguntan nan, za ka iya rufa mai asiri kai ma. Kamar yanzu misali wani namijin fa idan ya ga kina sana'a, irin wanda ba zan taimaka mai ba fa kenan. In ya ga kina sana'a to ba shi ya ɗauke hannunsa gaba ɗaya, ba zai taimaka miki ba, komai nauyi sai ya saka miki ya dawo kanki. To gaskiya in dai ina tare da irin wannan ba zan yi sana'a ba. To idan kuma ka haɗu da mai adalci wanda shi ba ruwansa da kuɗin ka, abin da ya zama hakkinsa yana da shi, in ba shi da shi zai ɗauka ya bayar, in yana da shi to wannan zan taimaka masa har ga Allah.
A ɓangaren malamai magada annabawa kuwa, Malam Yusuf Usman Kofa ya bayyana dalilin da yake sawa auren a wannan lokaci baya ƙarko.
Abin da yake janyo mace-macen aure a wannan zamani abubuwa ne masu yawa. Abu na farko shine rashin mayar da auren a matsayin Ibada da ɗan adam zai iya samun lada a kai wala ga shi mai auren ko kuma ita wacce za a aura. Daga sanda mutum ya ɗauki abu a matsayin ibada, to lallai zai iya haɗuwa da ƙalubale, shi kuma dukkan ƙalubale akan hanyar Allah ana samun lada, hatta lura ko ƙaya da za ta soki mutum a ƙarƙashinta da lada. Sannan abu na biyu shine zara hannun magabata bayan an gudanar da ɗaurin aure.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, inda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna daku. Amma kafin nan za mu ɗauki wanda kuka turo mana a shafinmu na Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Abba Jesse, inda abu da ra'ayinka za mu fara, kake cewa to fa wata sabuwa kenan. Ni da ta fahimtar ashe babu abin da yake sakawa ake yawan samun mace-macen aure a daidai wannan lokaci shine ƙarya da kuma rashin haƙuri wajen zaman auren kansa. Umar Aliyu ‘yan Musa ya ce ni dai a tunanina tun farko rashin gina soyayya kan gaskiya sai a yi ta akan ƙarya. Sai kuma bayan aure a ga abin ba haka yake ba, daga nan sai a fara rigima har ta kai ga rabuwa. Khadija Idris Abdullahi take cewa wallahi Baba su da rashin haƙuri da rashin kulawa ne suke taka rawa a wannan ɓangare. Maryam Baita Muhammad Udil ta ce Baba Sudani dai a gaskiya yana tunanin rashin haƙuri ne yake kawo hakan, wanda su mazan yanzu ba su da haƙuri kuma su matan su ma haka. Mansur Dogon nan mai faci na kwana Jaba shi ma ya ce su da yara kowa da ya ji kuɗi dai sai ya ce zai aure. Bayan ya auren kuma zai gane baki rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ka aure yarinya ba ka da abin da zaka bata dole ta maka bore, in kuwa aka yi bore sai yaji, daga yaji kuma sai saki. Zarawu kan karo ta ce sarkin labari ai yanzu abin da ya fi kashe aure shine wato rashin ɗaukan nauyi da Allah ya ɗora wa maza. To amma Asiya da Bintu Musa cewa take kai dai Allah kawo mana fita, abin kan ya riga ya ɓaci. Rafiyatu Iliya Sadiq take cewa ku tambayi Baby Nice za ku ji inda gizon yake saƙa. Za mu ga da ra'ayin Jamilu Idris yake cewa rashin sanin mahimmancin auren da kuma iya ɗaukan nauyin rayuwar abokan aure, taɓarɓarewar tarbiyya, rashin ilimi da kuma rashin wadatar zuci. Waɗannan kaɗan kenan. Ƙarshen saƙonin naku kenan masu a wannan rana gare ki Alin Manzo.
Sannan ka da ƙoƙari baba, da yake kai ba na zamanin ba ne, sai dai ɗaukar darasi, tun da dai kai huɗu ne da kai, kuma muna fatan mutuka raba takalmin kaza. Da haka kuma za mu je fanninmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Sai kuma batu kan yadda wasu iyaye mata idan fita ta kama su suke kai ajiyar yara makota da zummar dawowa yanzu yanzu, amma idan suka tafi sai ka ji shiru kamar an aiki bawa garinsu. Wai shin tambaya a nan, wai makotan da ake kai musu yaran ajiyar yaya abin yake? Ga dai jakadiya Khadija Awwal. Azantawarta da wasu matan da ake ajiye wa irin waɗannan 'ya'ya.
A ni babu abin da zan ji a raina, tunda ɗani kowa ne, tunda kai ma wata haka za ta iya kasancewa a hannunka, ai za ta iya kasancewa a gare ka.
To za ki iya ba su abinci?
A inda ina da shi zan iya ba su, sai dai in ba ni da shi, in ko na tabbatar abincin da nake da shi ba zai ishe mu gabaki ɗaya ba, to zan ba su iya inda nake ganin in na ba su ba su galabaita ba mahaifiyarsu ta dawo.
Gaskiya dai ba daɗi a kai maka ajiyar yara a ce yanzu za a je a dawo. Amma shi kuma za ta iya yiwuwa dai ko wani uzurin ne ya riƙe ta ya sa bata dawo da wuri ba. Amma dan wannan dai kana ji da naka a ƙara maka wasu yaran a ce yanzu za dai a je a dawo ko ba a je bata je ta dawo da wuri ba, gaskiya dai wannan ba daɗi.
A gefe guda kuma mun ji ta bakin wasu matan waɗanda suke barin yaran nasu su tafi unguwa, wai idan suka dawo suka ga ba a ba su abincin ba, ya suke ji?
In na ga suna lahailai, abin da fara tambaya, to kun ci abinci ko ba ku ci abinci ba, musamman in na san na ban musu abinci. Musamman in na san na ban muku. Ina zan haɗa su da abincin su mana, saboda ban san wurin da zan kaiwa ajiyar ba tana da wadataccen abinci ko ba ta da wadataccen abincin da ta ba 'ya'yana. In ma ina da wadataccen abincin zan haɗa musu har wanda ma yafi wanda su ci, saboda in tana da ƙananan yara su ma su samu su ci. Na farko dai gaskiya in dai na daɗe zan ɗan ji wani abu a raina saboda kasancewar bata ba 'ya'yana abinci ba, amma wani ɓangaren zan mata uzuri because zaki ga kila ko bata da wadataccen abinci da ta ba 'ya'yana.
Jakadanmu Nasir Sa'id Tudun Wada ya jiyo mana daga ɓangaren magidanta musamman a wannan zamanin na tsadar kayan abinci Wayya suke ji idan suka ga an kawo musu ajiyar yara gidansu?
A ni kan gaskiya ba daɗi zan ji ba, amma zan yi duba da yanayin abin samun da na yi, domin da samu zan yi amfani, ba wai da abinci bai isa ba. Idan samu na ya kai in siyo abincin ya isa, zan iya siyo ya isa. Idan kuma samun na ne ba na haka, shikenan.
Su kansu yaran da su kansu iyayen yaran a wannan yanayin kowa mabuƙaci ne. Kawai zan ba wa zuciyata haƙuri ne, saboda su kansu da a ce akwai yacce za su yi da yaran ma ba za su zo gare ni ba. Wannan shi ne kawai.
Abin da zan fara yi shine saboda wannan yaran da aka kawo gidan already zan ji raina ya ɓaci kawai farko kenan. Kuma daga baya idan na san me ya kawo su zan ji wannan zuciya ta ɗan sauka. Shine dai kawai.
Malam Kabiru Muhammad Kofar Na'isa, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana wa jakadan mu Nuruddin Ahmad Wada matsayin hakan a mahangar addinin Musulunci.
A tsari na addinin Musulunci, Musulunci addini ne wanda yake mai ƙayi, mai tsari, kuma haƙƙi ne na uba akan 'ya'yansa ya ci da su, ya shayar da su. Ko da haka idan za a kai yaro ajiya wani gida, to kamata ya haɗa shi da abincinsa da abin shansa da duk abin da yake buƙata, wanda aka san idan lokacin da yake buƙata yayi, ko da iyayensa ba sa nan, za a ɗauki wannan abin za a bashi, zai ba yaro nutsuwa ci gaba da harkokinsa. Hakan dai adalci muke so mu kanmu, duk mutumin da zai kai ajiyar yaro ya kamata ya haɗa shi da duk abin da ya san yana buƙata na abinci.
A nan kuma wani ne da ake zargin boka ne farin shiga ya fada komar Hisba lokacin da yake baiwa wata mata turaren aljanu wai za ta koma gidan tsohon mijinta. Ga jakada dai Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ci gaban labarin.
Wanda ake zargi matashin bokan farin shiga ɗan shekaru 20 a duniya, an dai kama shi ne a rukunin gidajen marigayi Sheikh Isiyaka Rabi'u wanda aka fi sani da Kwankwasiya Village akan titin zuwa Zaria, lokacin da wata mata ta je wajensa neman taimakon maganin aljanu wai tana so ta koma gidan tsohon mijinta, inda shi kuma ya bata turaren hayaki na aljanu. Har ma ya ce shi fa aikin nasa ba haram ba ne tunda dai da shi yake cin abinci yana sha.
Ta zo ne a kan ya za ta yi ta daidaita ta koma ake mijinta inda take bautar Allah na sanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kai shekara ɗaya na yi. To na san dai ai ba sata ne ba, kuma sannan ba cutar wani ba na kashe shi ko na haukata shi ko na wani abu. Ni musulmi ne. To mu yanzu hanyar da kake cin abinci ce. To ai mu a gurin mu tunda harkar mu ta ya halatta. Idan ana so in daina, za a iya samun wata sana'ar. Ni dai harkar da nake cin abinci ce. Sannan kuma Allah ne ya yi ni, amma kuma ya ce tahin taimake ka. Sai ka tashi, ba kana kwance Allah zai baka ba. Ba ta hanyar da Allah bai taimako. A yanzu in ka roki Allah ya baka sa'a ka cuci wani, Allah zai iya baka sa'a, amma sai dai in ka koma gare shi.
Mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba kan ayyukan yau da kullum Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce to in haka ne ina su Ayatul Kursiyu da Kulhuwallahu, Suratul Ikilasi ko Ihdinas Siratal Mustaqima ta cikin Suratul Fatihatul Kitabi?
To me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Me ma'anar qul huwallahu ahad Allahu samad? Allah me Allah in ba za ka mai addu'a ba ya karɓa. Shi dama abin da ya zama Allahn saboda duk wani haja, duk wani talab, duk wani abin da kake nema wajensa kake nema ya baka. To yanzu mutane sun bar roƙon Ubangiji, sun bar wayansu, wai aljani ne zai maka abu, shedani zai maka abu, mutum ne dan uwanka zai maka abu. Kuma wallahi da abin da yake ban dariya wallahi fa wannan ne. Shi ka je ka ba wa mutum kuɗin ma ya kwana yana bacci. Wannan abin sana'a ce. An ce idan kura tana maganin zawayi ta yi wa kanta bana. Shi kansa abin da kake nema bai yi maganinsa ba. To ya za ya maka?
To masana al'amuran aljanun ma dai irin su Malam Abdullahi Idris Dan Fodiyo ya ce ba wani taimako tsakanin mutum da aljani.
Saboda ai shi dan adam Allah ta'ala ya girmama shi, wala qad karamna bani adama, amma babu inda ya ce wala qad karamna aljinna wa shayatin. Shi saboda haka dan adam yana gaba da aljani. Da a ce akwai taimakekeniya tsakanin dan adam da aljan, to sai dai dan adam ya taimaki aljan, sai dai idan aljan ba shi da lafiya ya zo gurin dan adam, dan adam ya bashi magani, amma ba wai shi dan adam din aljani ya bashi magani ba. Aljani kaskantacce ne, rayuwarsa a cikin bola ne, a ban daki, akan saman bishiyoyi. Saboda haka kai dan adam ka fi shi matsayi a gurin Allah ta'ala, ka fi shi mukami, kai ne mai hankali, kai ne mai addini, kai ne mai natsuwa, kuma kai ne mai ilimi, ba jahili ba. Saboda haka aljani sai dai ka fafuke shi, ka kore shi, amma ba wai ka nemi taimakonsa ba.
To fatan dai Allah ya sa mu bil adama mu gane wannan daraja da ɗaukaka da Allah ya huwace mana, mu daina tsugunawa da durƙuso gaban aljanin wai suna ba mu magani, bayan kuma ga mai maganin komai da komai da yake da iko akan kowa da komai, Ubangiji mahalicci. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To iyaye mata, sai a kula domin kar a je garin neman gira a rasa idanun ɗungurungum. Za kuma mu je ga fannin mu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a wannan makon a shafukan sada zumunta, akwai labari daga ƙasar China yayin da gwamnatin ƙasar take ruguje masallatan musulmai domin rage mabiya addinin a faɗin ƙasar, wanda adadin musulmai a ƙasar sun haura sama da miliyan 20. Wannan labarin dai ya matuƙar jan hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suke tofa albarkacin bakinsu a kai. Wasu suna bayyana cewa gaskiya abin da ƙasar China take ba muna Allah wadai da shi, inda wasu kuma suke cewa shi fa musulunci a ko'ina yake ƙara ɗaukaka yake. Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da ma musulmai baki ɗaya. Labarinmu na gaba shine labarin da ɗan wasan Brazil Rodrigo ya kira ƙasar Argentina da kuma ɗan wasa Lionel Messi a matsayin matsorata a yayin kara wasa tsakanin Brazil ɗin da Argentina, inda hakan ya yi matuƙar fusata ɗan wasa Messi ya mayar masa da martanin cewa mu ne zakarin nahiyar duniya, ta ya za kalle mu ka ce mana matsorata. Wannan labarin dai ya matuƙar ya mutsa hazo a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa lallai wannan ɗan wasan ya yi tsaurin ido, ya manta cewar Argentina su suka doke Brazil ne. Wasu kuma suna cewa idan ƙarfin ɗan wasa ya kawo ai komai ma zai iya faɗa, wannan ba wani abu ba ne ba. Yayin da kuma wasu ke cewa ka ji Lionel Messi da wani magana kuwa, ko ina ruwan shi da wannan ɗan tsakin ma yaron. Yusuf Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna, da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Abba Ibrahim lafazi ne ya tace kuma ya sada ni da ku, ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.